Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari 'Ya Mace Ƙaddara Ce Part 5 6. Nan da nan ya yi zafi ta haɗa kayan tea ta wuce da su ɗakinta. Nan ta haɗa tea ɗinta ta sha, sannan ta fara shirin kwanciya barci. Riga ta ɗauko pink mai kyau a cikin akwatinta. Rigar ta kai mata iya gwiwa, sannan an yi kwalliya da stone fari a jikin rigar. Ta saka, sannan ta yafe, sannan ta haye gado ta yi kwanciyarta. Kamar a mafarki take jin magana a cikin ɗakin, tun tana ƙaryatawa har ta gaskata, domin magana ne haɗe da kukan mutum. Safiya sarkin tsoro, dama ga duhu, ta ma manta inda wayarta take balle ta ɗauko ta haska. Cikin tsoro jikinta ya soma kyarma tana zuba ihu, don tunaninta aljanu ne. Ihu take yi ba ƙaƙƙautawa tana neman agaji. Cikin bacci yake jin kamar ana ihu. A hankali ya kunna wuta ya ƙara sauraron, ihu ne sosai. Da sauri ya fito daga bedroom ɗinsa ya nufi falo. Cikin ɗakinta ya jiyo ta tana ta kuka da ƙarfi, ita a zo a taimake ta, za a kashe ta. Da sauri ya shiga ɗakin ya lalubo fitila da ke gefen gadonta ya kunna. Tana ganinsa da sauri ta ɗaga tsalle ta rungume shi ta ƙanƙame shi tana kuka, "Don Allah ka fitar da ni, wallahi ni dai ba zan iya zama a nan ɗakin ba, aljanu ne a ciki." Cikin sanyin jiki yanda ta rungume shi ya kalle ta, "Aljanu kuma? Ki buɗe idonki, ni ne fa, ba wai aljanu ba." Ta ƙara rufe idonta ta ƙanƙame shi, "Mm Allah magana nake ji a cikin ɗakin nan, ni dai don Allah ka fitar da ni." Cikin mamaki ya fara tunanin, sannan ya gano cewa jiya ya bar akun shi a ɗakin nan kuma ya mance bai fitar da ita ba da safe. Dariya ya fara yi ƙasa-ƙasa, can kuma ya ɗaure fuska ya ce, "To ke kin wani cakume ni, ki sake ni mana na ga ko menene." A ɗan tsorace ta saɓule a kan tiles ɗin ta bi shi da kallo. Ya miƙe ya leƙa ƙarƙashin gadonta. Sai gashi ya fito da aku a hannunsa ya gwale idanunta, ta ma rasa abin cewa. Ji ta yi yana wa aku magana a hankali, "Baka san na yi aure ba ne kake tsorata min mata? Kar ka sake, ka ji?" Sai kawai ta ga akun ya amsa da "To ba zan ƙara ba." Ya juyo yana kallon ta, "Ki daina wani haɗa rai, ki tashi ki ci gaba da baccinki." Sannan ya fita. Bin su ta yi da kallo sannan ta sauke ajiyar zuciya, sai a sannan ta tuno abubuwan da ta yi. Ita ma dariya abin ya bata. Tun da Safiyan na ƙarami yake son aku. Ganin ta yayi a gidan wani abokin Dad Ali, don haka ya ce wa Dad shi ma sai an siya masa aku. Don haka Dad ya siyo masa. Tare da akunsa suka taso tun suna yara, kuma sun yi matuƙar shaƙuwa da akun. Duk wanda ya taɓa akun to sai sun yi faɗa da Safwan akan ya duke ta har ya ji mata ciwo, don da ƙyar Mom ta raba su. Ko da zai tafi Turkiya tare da ita suka tafi, shi ya koya mata magana, kowa ya san shi da aku. Da asuba ta farka ta yi sallah sannan ta koma bacci. Safiyan ya dawo daga masallaci wuraren ƙarfe 6:30. Tuno wa'azin da Dad Ali ya yi masa a kan cewa matar shi ya kamata kullum ya dinga tabbatarwa da ta yi sallah ko kuwa ba ta yi ba. Haƙƙinsa ne ya dinga koya mata bautar Allah, don haka ya yanke shawarar duba ta ko ta yi sallah asuba, don shi a tunaninsa tana nan tana bacci, don bata taɓa mishi kama da mai nutsuwa da hankali ba. Ya tura ƙofar a hankali ya shiga, can ya hango ta kwance tsakiyar gado ta lulluɓe da blanket tana ta baccinta, ya ce a ransa, "Daman na san za a rina." Ya ƙarasa bakin gadon, hannunsa sarƙe a ƙirjinsa yana faɗin, "Ke kin yi sallah kuwa?" Sarai ta ji shigowarsa amma ta yi mishi banza, sai da ya ƙara maimaitawa haɗe da bubbuga gefen gadon sannan ta buɗe ido tana kallonsa, duk da ya yi mata kyau da kwarjini domin sanye yake da riga jallabiya fara ƙal, sai ya koma kamar Balarabe, amma cikin tsiwa ta ce, "Ni ba yanzu nake sallah asuba ba sai rana ta fito, don haka ni ba yanzu ake tashi na a gidanmu ba." Jan bargonta ta yi ta kwanta. Ta yi mugun bashi mamaki, amma da yake.
Ba mai son hayaniya ba ne ya sa ya fice daga ɗakin yana faɗin, "Lallai yarinyar nan ba matar zama ba ce." Tun daga ranar ya fita sabgarta. Da safe za ta yi breakfast ɗinta ta kulle ɗaki, da rana takan yi girkinta ta yi wanke-wankenta, lokacin kuma sai dare gayu. Gayu kuwa sai wanda ya gani wanda ya gani. Ba abin da ya dame ta wani miji can dai da ita, sai ma ta ji tsayuwar motar shi ko tashin motar da safe take tunawa da shi. Kusan kullum tana waya da Umma da Momi kuma tana ce musu ai komai lafiya. Satinsu 2 Mai Martaba ya kira Safiyan cewa Jakadiya na nan zuwa, yau za ta musu sati guda. Sarki ya yi haka ne ya tabbatar da ko suna zaune lafiya kamar yadda suke faɗi. Ya ce mata duk abin da ta gani ta zo ta faɗa masa. Ranar da ta zo Safiya tana ta murna don dama ta gaji da zama ita ɗaya. Da daddare tare suka ci abinci. Ganin Safiya ba ta warewa Safiyan nashi ba ya sa Jakadiya cewa, "A'a autar Umma, ina na mai gidan naki?" Safiya ta wayance, "Jakadiya, kin ga fa bai cika son tuwo dai ba, anjima zan dafa mishi indomi." Jakadiya ta yi dariya, "Au to in ta ni ce, kar ki ji kunyata, ni kamar uwa ce a gare ki, kuma ni zan ba ki wani shawarwari yanda za ki kama mijinki a hannunki bibbiyu a kwanakin nan." Safiya ta yi dariya sannan suka koma falo, don kuwa ta gano Jakadiya aiko ta aka yi ta yi CID zamansu da ita da Safiya. Kuma ta san duk abin da ta gani shi za ta gaya, kuma in ta gane irin zaman da suke yi har Umma ta ji, to ranta zai yi mugun ɓaci, gwara ta san abin yi. Wayarta ce ta yi ƙara, shigowar text, don haka ta duba ta ga number ne. "Jakadiya ta zo gidan yau kuma na san ta zo ne ta ga yadda zamanmu yake, don haka ki yi yadda za ki ki nuna kamar muna zaune lafiya." Tana gama karantawa ta yi murmushi, don kuwa ta gano Safiyan ne. Ashe ya san da zuwansu Jakadiya daman tunanin abin yi take. Jin ƙarar tsayuwar motarsa ya sa ta miƙe domin ta tarbe sa. Sallama ya yi, a hankali Safiya ta ƙarasa wurinsa, ta ansa jakarsa da ke hannunsa tana mai "Sannu da dawowa." Murmushi ya mata wanda ya bayyana kyawawan haƙoransa a waje. "Yauwa, kina lafiya?" Ita ma murmushi ta maida masa sannan suka ƙarasa tsakiyar falo. Safiyan ya zauna a gefen kujerar da Jakadiya take zaune suka fara gaisuwa. "Duk sun ce a gaishe ku ai," Safiyan ya ce mata. "Muna amsawa." Safiya ta wuce ɗakinsa domin ajiye masa jakarsa. A gaskiya ɗakin ya yi ba ƙarya, sai bin ɗakin take da kallo, ga shi ko'ina tsaf-tsaf, ƙamshi mai sanyi sai tashi yake yi. A gaskiya daga ganinsa akwai tsafta tunda dai ita bata taɓa zuwa ɗakinsa ba. Ajiyewa ta yi sannan ta fito ta tarar da shi suna ta hira shi da Jakadiya, don haka ta ƙarasa ta bayansa take ce masa, "A kawo maka abinci ne?" Bai kalli inda take ba, tun kallo ɗaya da ta yi masa lokacin da ta tarbe shi yake jin wani iri a tare da shi. Wani ji yake yi wani abu na masa yawo tun daga kansa har zuwa ƙafafunsa. Domin sanye take da wata jar atamfa riga da siket wanda ya zauna mata a jikinta cif-cif, ga shi sai zuba ƙamshi take wanda kullum yake shaƙarsa a cikin gida. "No, ki bar shi kawai, coffee kawai zan sha." Ganin haka ya sanya ta komawa wurin Jakadiya suna ta hira, shi ma jefi-jefi yakan sa musu baki. Ƙarfe 9 na yi Jakadiya ta soma hamma, don haka ta miƙe ta nufi ɗakin Safiya. Da sauri ita ma ta bi ta a baya. Ganin Jakadiya na yin shafa'i da wuturi ya sanya ta shiga wanka. Minti 5 ta ɗauka ta fito. Humra kawai ta shafa sannan ta saka rigar bacci doguwa wata blue riga. Ta koma kusa da Jakadiya za ta kwanta. "A'a auta Umma, ni fa ba sai kin taya ni kwana ba. Tashi ki je wurin mijinki, na yafe, zan kwana ni kaɗai." Safiya ta haɗiye yawu da ƙyar domin Jakadiya ta juya mata baya. Ai kuwa ta turmuɗe.
Fuska kamar za ta yi kuka. "Haba Jakadiya, ni kawai ki bar ni mana, don dai yau kawai, hira nake so mu yi." Jakadiya ta miƙe daga kwancen da take, ta riƙe baki. "Autar Umma, so kike yi gobe-goben nan mai gidan naki ya ce na bar masa gida? Ni tashi ki tafi wurin mijinki, bari ma na baki saƙon Momi ta ce na baki." Miƙewa ta yi ta ba ta wata zuma mai kyau, sannan ta gaya mata yadda za ta dinga amfani da ita. Haka nan ba yanda ta iya ta miƙe ta ɗauki hijab iya cinya ta saka sannan ta fita. Sai da ta yi kusan minti 5 a ƙofar ɗakinsa sannan ta ƙwanƙwasa. Zaune yake a gefen gado yana danna laptop ɗinsa, don kuwa satin nan yana da wani case mai zafi ne. Bai ɗago ba ya ba da umarni. Buɗe ƙofar ta yi ta shigo a hankali kamar wacce ba ta so taka ƙasa. Ɗago kai ya yi yana kallonta a ƙasan ido sannan ya ɗauke kansa daga kallonta. Ya san Jakadiya ce ta koro ta, amma ya ce mata, "Lafiya kika wani shigo min ɗaki ba ko sallama? Ko an gaya miki ɗakin nan na marasa tarbiyya ne irin ki?"